Bajau rayuwar haka suka ɗauka wai za su yi farau farau, bai zama ko kudu ba su dai yanayi. Albishirin ku mutan gidan nan, ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da sharri, idan ka aika dawowa za su yi. Gidan Bajau. Maza kuna sha'anin Gidan Bajau. Mata kuna sha'anin Gidan Bajau. Maza kuna sha'anin Gidan Bajau. Mata kuna sha'anin Gidan Bajau. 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 Gidan Bajau.
Shagon mada, kowa ya taro ka bala'i ne.
Gidan Bajau. Gidan Bajau. Gidan Bajau. Gidan Bajau. Gidan Bajau. Gidan Bajau.
Barka da zuwa, ranka ya daɗe. Barka da zuwa, ranka ya daɗe.
Dan gari, mai good news?
Eh oga, babu wani sabon good news ba, amma ya dai ɗazu Sofi ta zo ta wuce.
Ba abin da ta gaya ma?
Eh to, gaskiya ta dai ce kwana 2 ne dai kawai dai ba ku haɗu ba.
Bari na neme ta a waya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Good get, good get.
Kin ga manyan arna wanda duniya take batunsu. Daga ina haka?
Daga gida zuwa nan, takanas.
Kamar na so na yadda fa.
Ka daina kokonto, saboda ya kamata ka san abin da zan iya yi da abin da ba zan iya yi ba.
To ko ni da ba a sako ni cikin zancen ba, ni kaina ba yadda da maganan ba ai.
Kin ji ko? Ɗan gari ma ya gane balle ni. Me ya kawo ki?
Abin da aka saba ko da yaushe shine ya kawo ni.
Ka ji abin da na gaya maku, ta duna gida ba ta wuce ta koki. Yanzu na dawo na zo a gajiye. Me kike son a yi ba zai gagara ba.
Eh to, tsakanina da kai babu ɓoye-ɓoye. Ina tare da Alhaji.
Alhaji Turaki ko?
Ɗan gari, ya aka yi ka san haka?
A'a, ɗan gari ne fa.
Ya za a yi ba zai gane abin da kike nufi ba bayan yana bibiyar ki a WhatsApp, kin san ya koma shi kun haɗe min kai. Kullum yana bibiyar dibinki. Shi bai da lura, ni kin mai da ni makaho.
Da alama ka manta sarata ko?
Wa zai manta saraki? Ina ce gogen kowa shi zai ƙwace shi, ina ce shi ne dai sarar.
Lamen, da alama wannan koyarwar da kai wa yaronka, kamar fa zai wuce koyarwar da kai masa fa.
Banda abinki, duk wanda ya riga ka bacci fa dole ya riga ka tashi, kuma wanda ya san daɗin goge shi ke adana shi inda ya dace.
Yawwa, gaya mata dai.
Babu tabbas, saboda akwai wanda suka riga mu bacci, mu kuma muka riga su tashi. Kai ma ka san haka.
Kun ga irin baccin ku na zomo kuki. Mu kuma magana muke yanzu akan bacci na gaskiya. Ni yanzu yunwa nake ji, mai addabara.
Yau ina abun yake? Wai maye ya ci jariri. Wallahi ni kin mun kaɗan, sai dai haɗa da wannan ficikar ƴar taki in murtsike ku.
Ai ita ta fi ƙarfin ki, ita ta fi ƙarfin ki, ni ne daidai ke saboda ni ne maganin ki daga ke har mara kunyan ƴar taki.
Ku yi haƙuri mana dan Allah, ya kuke tashin hankali haka? In Anti Yabo, me yake faruwa?
Zo na faɗa miki.
Allah ku yi haƙuri.
An ce Hausawa bina Hausa sun ce za haka baya ga akuya ko rago ne. Ba tsoro ba ne. Gudu magana ne nake muke a cikin gida.
Shi yasa ake cewa na tara mahaukata. Za ku tsinka 'yar mutane? Kada ku Fito daga nan wurin kawai daga kawo saboda iyayen haɗama ne kun kama za ku tsinka ma yarinya hannu.
Ne me nayi?
Yaro lukuluku, wannan yaro na wani ba wanda ya yi sa ya taka nan ya ansi wannan yaro a gida wannan sai ni.
Momi Iyabo. Har wani haɗama kike yi kina damban ɗaukan wata gani?
A kaji, ina so a samu ruwa ne wanda ya saya yi fada mai kyau da ke.
O duk ƙoƙarin da nake yi ba kya gani? Dama an gaya mu.
To, da na zo da ita, tun da rigima za ku yi, ke ki koma ɗaki. Kin san ai inda aka fito da ke ko? Ki koma ki zauna.
Idan na dawo na yi lissafin inda ta dace in aje ta zan.
Mai gida, wannan lokaci ba magu-magu ba wuru-wuru, wannan yarinya nawa ne.
Dalla gafara can. Yarinya luku-luku nawa ne. A ina? Ai shi kanshi ya san cewa ba inda zai kai ta siya wurina.
To, sai na dawo dai kai mu je ko kana da wani abu.
To ni ai kallon ikon Allah nake yi. Allah shi kama ma baban Bajau.
Ni yanzu ba wannan ba.
Na'am.
Yar mutane da ka tura har yanzu ban ga ta dawo ba.
Eh, daman tunani na daga nan gurin can zan wuce in je in ɗauko ta. Abin da ya sa ka ga ban damuwa da in je inda take ba, kamun da ta yi. Bawan Allah nan akwai saki.
To na ji daɗin haka, duk da dai ita ai shi na ɗin mace ce mai amana. Na san in ta zo ai ba za ta ɓoye min komai ba.
Ai ba wannan ba, ka san su yaran ne wani zubin ba Allah ne a ransu ba fa.
A ni ba duk wanda ya ƙi uwa ya ƙi uba kuma ya zo ba sai abin da aka gani ba.
Baban Bajau, banda ka san ɗanka da amana, ai ni na san masu biyan baya, na san masu zaune da kai. Saboda irin su oho, ni bari in zo na wuce.
Gaskiya ne.
Ka san yanzu sai su ta.
Yanzu sai su ta kumfan baki.
A to.
Talauci ne fa.
Wallahi.
Duk talauci ne.
Kai dai da yake ka zama rumfa shirgi.
Eh, ina
Kowa ya ebo sai ya zo kanka.
Kuma daidai nake.
Kuma wallahi kai ka zama duwawu dole a zauna da kai.
Sai ka dawo. Da Allah ka bi min sawun Sai ka dawo.
Allah shi kama ma.
A haka za ku kare. A haka za ku kare, dole a ce sai ya dawo tunda zai je ya nemo ya kawo. Ha ana faɗan wai ta je kwana gida, kai ko kunya baka ji, tsofai tsofai da kai. Kana jira a kawo maka zuba shago. Ka ci gaba da maganar kamar kallon ka nake ai. Kaka ga wai ina kallon can. Ai ina kallon tattiri ba sai na kalla idan sa ba. Ka kasa faɗan albarkacin bakin ka ne? Ko tarawa kake?
Mu dai ba wannan bai damun ba. Ai ta zaman rana tunda a rana aka saba zama. Ana ta taliyawa yake ta to bari ki ga mu tafi mu je mu nemi arzikin mu.
Kai dai ci gaba da kawalci. Ka je in an sai mata dan askirin in zaka ɗauko ta daga hotel ka dan riko ledar ko da guntun kifi.
Na fahimci ba mai ɗaukar ki ne shi yasa ba za a ɗauko yara.
Eh, garan zauna daga nan.
Gidan ma da take haya duk wata biyu suke ɗiban suke yasan masai ta cika musu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da zuwa. Amma Jayo kin daɗe baki fito ba.
Ina Sakina?
Sakina wallahi akwai abin da na duba babu a ciki shine na bata na ce ta yi sauri kasuwa ta je ta karɓo mana. Ita kuma wannan fa.
Wallahi sabuwar aiki ce. Na kawo ta ne saboda ta dinga taimaka muku, na ga ayyuka suna muku yawa. Bari mu shiga ciki.
Ai wallahi tallahi ke ma kin san ko ya dawo ba dai ya kawo ta wurin ki ba, sai dai ya kawo ta wurina.
Za mu gani a cikin wannan gida, a cikin wannan gida.
Zan ga kwalokwalon naku na Yarbawa yau a cikin gidan nan.
A kwalokwalo magana ne mai ƙarfi.
Sai na gani. To shikenan.
Kwalokwalo magana ne mai ƙarfi.
To shikenan. A a a a a. Hijabi? To wallahi ba zai yi ba. Wannan yarinyar da take yawo kullum a cikin hijabi ita kike bi? Watan salanta koya miki sa hijabi ko ba zai yi ba.
Uwa, na je ta sashen su ne in je in ɗauko wani abu ba na je uwa ni me zai haɗa ni da wani hijabi? Me zai haɗa ni da
Oho. Yarinya kullum cikin hijabi haka ba zai yi ba, zo ki shige mu.
Alkhairi da sharri idan ka aika dawowa za su yi.
Haba mama, haba. Yanzu dan ina sa hijabi har na zama abin kyama a cikin gidan nan?
Waye ya ce yana kyamanki?
Idan za ki dawo ki bi yarinya layi, yarinya ki dawo ki bi layi. Idan kuma ba za ki bi ba, to ki ta kaya bulun bulun a cikin hijabi, mu dai ba mu a wannan layin.
Ni hijabi ina.
Oya oya oya, shige mu je.
Kai yaro wannan munafiki ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina masu fama da yawan ciwon kai gefe ɗaya, ka dinga jin kanka kamar an ɗaura maka wani abu a kanka.
Ko ciwon ƙirji, mutum ya ji kamar an ɗaura mai abu a ƙirjin shi, ko mutum ya ji kamar ana tsira mai allura, ko ciwon baya daidai Kwankwaso, ka ji kamar kwankwason ka zai fita ba tare da kayi aikin komai ba.
Ko kuma mutum ya ji tafin ƙafansa yana masa ciwo kamar yana garwashin wuta, ko kuma ya ji tafin ƙafansa kamar ana tsikara masa allura a ƙarƙashin ƙafansa, ko kuma kamar ana ƙwanƙwasa tafin ƙafansa.
Sannan kuma kamar waɗanda suke mafarkin ban tsoro, misali mafarkin ruwa, mafarkin shanu, mafarkin matattu, mafarkin mahaukaci ko mahaukata da kuma sauransu.
Sai ka ganka a daji kana gudu kai kaɗai, ko kuma wani dabba na biye da kai, daidai lokacin da za ta kama ka sai ka ga ka tashi daga bacci.
Sai masu matsala na faɗuwan gaba ko yawan mantuwa ko yawan tunani, sai kuma masu matsala na waswasi.
Ko mace ta dinga yawaita ganin namiji yana saduwa da ita, ko budurwa. Idan matan aure ne zai iya zuwa mata da siffofi daban-daban. Za ta iya ganin siffan ya zo mata ko siffan mijinta ko kuma wani siffan da take jin kunya ko kuma wani siffa daban can wanda bata sani ba.
Haka ma 'yan mata idan suna fama da irin wannan mafarkin shine yakan jawo rashin samun mijin aure. Gashi akwai samari ko kuma babu, amma auren ya yi wahala.
Sai kuma matsalan ƙananan yara, za ka ga wani lokaci an haifi yaro ya kai munzalin ya tafiya ko ya rarrafe ko ya zauna, amma duka babu wanda yake yi daga ciki, shi ma muna maganin shi.
Idan mutum yana fama da irin wannan matsalar, wani lokacin ba a fahimta, ba a ganewa. To akwai gwajin da muke yi na minti 2. Idan mutum yana da wannan matsalar za mu ce yana da shi, in ba shi da shi za mu ce ba shi da shi.
To yanzu malam, misali in mutum yana neman inda zai same ka, ya za a yi kenan?
Gaskiya ne fa, saboda mun sha wahala kafin mu gano nan wurin.
To wannan mai sauƙi ne. Zai iya tuntuɓa na a lambobin wayana kamar haka. Sannan ina zaune ne a nan unguwar Ma'azu, layin Primary School, layin Royal Signboard. Yanzu ga maganin kamar yadda na muku bayani. Ubangiji Allah ya ba da lafiya, Allah ya sauwaƙe.
Kan cutar Allah ya ba shi mun gaba hali ne ba yawan faduwar gaba.
Ke dai ai alhamdulillah yau kasuwa ta yi kyau.
Yau kasuwa ta yi riba, komai ya ƙare fa.
Wallahi a can da ke ga miki yan bakin ciki sai dai su mutu. Billahi lazi. Ba ma kaman wannan makociyar tawa tana bakin ciki daga na kasa na siyar ba ta so.
Ita yar uwa ta tattara ta tafi ajin yan ficika.
In ai ta dama haka za ta kare a wannan yawon ga ya riga ludaya. Yau gidan biki can tafa, gobe gidan garaya kunkumi aiki na hana ta wannan yawon taki.
Mi
Tashi dare yayi. To. Eh, gama ruwan arziki yau ushe da gyare. Su mai silalla a online. Ashe tana sane da ni.
Lallai akwai zance yau.
A can a can. Alo.
Na shiga uku, an fasa aure na. Ni shegiya gabana na maza, rufa min asiri mana mutu maza su kai ne. Haka ta mi haka la ilaha illallah. To yanzu dai kin gane dai duk dai ayi haƙuri.
Anti, lahiya dai ku?
Kire jikina ya sanyi, wai amarya ta dafa gwaiwa. Wai. Wannan na tura zane in gaya miki abu kuma ya je ya zama ɗan zane.
Wanki ya kuma garin ya, anti, dama har yanzu kowa bai ƙoshi ba.
Ke dai bari, ana neman ɗora min jakar tsaba. Yan kaji su dinga bina suna caccaka ta.
Ke ce ma da jaye-jaye anti, ki ja wannan ki ja wannan, na faɗa miki kin ƙi ji.
Ke dai bari.
Yawwa, mu ka san idan dare dole mu zama cikin shiri saboda mu yanzu muke cin tamu kasuwar. A waye kuma wannan? To idan ka ji majiya a irin wannan lokacin ta samu.
Jikan, ya aka yi muka yi magana aka samu matsala, wani ɗan kanan ka turawa mai silalla?
Wani sabon zane ne mai kiri.
Ka sauya min ɗankan da na tura maka kenan?
Kwalliya har ta biya kuɗin sabulu kenan.
To an samu matsala, wannan zanen da ka tura yar wankiya ne, gashi na an haɗa min koko da giya.
Wankiya kuma? Dan Allah kai mun afuwa. Da na gan shi ne na ɗauka a sawanya ne, shi yasa na sauya masa. Shine ni kuma kawai sai na tura masa ɗanka mai kiri. Irin kalarsa wadda ta dace da shi mana.
To yanzu ka saurare ni dai, buɗe kunnenka. Yanzu haka zancen da nake gaya maka, shi mai silalla ai ya sanar da ni.
Oh shit. Dan Allah ina ƙara baki haƙuri. In Allah yadda makamancin haka ma ba zai sake faruwa ba.
Ka ga jikan, ban ji daɗin canja min ɗankan nan da kai ba fa.
Amma kuma halo? Ta yi fushi. Ka amma wasu na bata kyauta hakanta ba.
Idan na fahimta kamar da jika kika yi magana, anti.
Da shi na yi magana mana. Gashi na ya sauya min abin da ba shi na aike shi ba.
Yaushe jika ya fara haka?
A'a, to kuma mutumin duniya ya dagula min lissafi, ya haɗa min koko da giya. Shi yasa tsintacciyar mage dama ai dama ba ta mage.
To Allah ya kyauta. Tunda wannan ta riga ta faru, sai ki samu kira mai silallan ki ba shi haƙuri, kila ya sauƙi.
Ai baki san mai silalla ba ne. Ƙaramin matashi mai kuɗi. Ni yanzu babban abin da nake gudu ma, kai je ya haɗa ni da ita ma. Ya min coci, shi nake gudu. Amma bari in jaraba in ƙara kiransa. Gashi nan tana ta ringin ma ba a ɗaga ba.
Bai ɗaga ba, ki sake gwadawa ki gani.
Ai ni yau aya kuma ta sauka a kaina.
Ki bar shi haka, kin san halin manyan nan, yanzu kika cika takura sai kamar kin dame shi.
Gidan bajau rayuwar haka suka ɗauka wai za su yi farau-farau bai zama ko kudu ba su dai yanayi. Albishirin ku mutan gidan nan, ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da sharri, idan ka aika dawowa za su yi. Gidan
‘Yan inyamura kenan. Hello?
Hello Jikan, ina da bukatan ganin ka gidana yanzu.
Ok, an gama. Nan da makalle kaɗan za ki ganni na isa.
Da fatan da yadda kake bai da nisa da gidana ko? To shikenan, sai na ganka. Yanzu dai a ga me za a yi yau. Dan na ga sa'an tana tafe, kala ta yau daban ce.
Ta shiga ko ba ta shiga ba?
Ta shiga amma kamar bai ɗauka ba.
Bai daga ba kuma. Sake kira.
Kai, Shinas? Ai dole ma in ɗaga wannan wayar.
Hello Jika. Sarki ke son magana da kai.
Ok, ba shi wayar.
Okay.
Kai. Ba kai. Aiken ka zan yanzu cikin gaggawa, ka tafi gurin 'yar gidan Iyamara. Ka karɓo min sako, akwai wanda zai zo ya karɓa yanzu.
To ranka ya daɗe, an gama.
Yanzu yanzu ina karɓowa za ka gani. Bayan wannan ba kuma wani abu da kake buƙata?
Ba abin da nake buƙata, sai dai zan tuna maka wani abu. Daga yanzu, daga yau, in dai ka ga kira daga ni, aka kira ka su biyu baka ɗaga ba, raina zai ɓaci. Idan kuma ya ɓaci sai ne maka hukunci. Duk ranar da ka san za mu yi waya ko zan neme ka, wayarka ta zama tana kusa da kai.
Allah ya huci zuciyarka. Ai mai gida, kada Allah ya nuna mana ranar da za mu ga ɓacin ranka. Wallahi mai gida, a makallan nan wayar ba ta jikina ne.
Shi na ji ƙara hon. Je ki duba ko su ne suka fara su yi sauri.
Jikan kenan. Bari in yi sauri in isar da wannan saƙo kan wani saƙon ya shigo. Ka san abinka da mai jama'a.
Hello Lamma. Da ake ciki. Aiki ya yi kyau sosai, sai dai akwai ƙura wata 'yar gargada da ban san ta ya aka yi haka take faruwa ba.
Dama na sani.
Lallai ku kula da sawayenku.
Amma duk yadda na ce an yi abin da na ce ba a kuskure ba.
Babu kuskure, sai dai kawai ka ƙara ankarewa saboda da kai kaɗai na yadda.
To shi kenan, wannan karan akwai buƙatan ƙari, amma da kanka za ka zo ba aike za ka yi ba dai ko?
No, no, ba sai na zo ba, ka san ai ni ina da ayyuka da yawa a nan yanzu, kuma ba wanda zan iya tafiya in barwa. Kawai kai komai kamar yadda na gaya ma.
Ok, akwai abubuwan da nake so ka ƙara gani da magananka ne, shi yasa nake so ka zo da kanka.
Ba matsala. Na barka lafiya, duk yadda ake ciki sai ka sanar da ni. Zan kuma hau WhatsApp ne ma voice note ka ji jadawalin yacce za a yi abubuwa.
Baka da matsala da hakan.
Alkhairi da sharri idan ka aika.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina masu fama da yawan ciwon kai gefe ɗaya, ka dinga jin kanka kamar an ɗaura maka wani abu a kanka.
Ko ciwon ƙirji, mutum ya ji kamar an ɗaura mai abu a ƙirjin shi, ko mutum ya ji kamar ana tsira mai allura, ko ciwon baya daidai Kwankwaso, ka ji kamar kwankwason ka zai fita ba tare da kayi aikin komai ba.
Ko kuma mutum ya ji tafin ƙafansa yana masa ciwo kamar yana garwashin wuta, ko kuma ya ji tafin ƙafansa kamar ana tsikara masa allura a ƙarƙashin ƙafansa, ko kuma kamar ana ƙwanƙwasa tafin ƙafansa.
Sannan kuma kamar waɗanda suke mafarkin ban tsoro. Misali mafarkin ruwa, mafarkin shanu, mafarkin matattu, mafarkin mahaukaci ko mahaukata da kuma sauransu.
Sai ka ganka a daji kana gudu kai kaɗai, ko kuma wani dabba na biye da kai, daidai lokacin da za ta kama ka sai ka ga ka tashi daga bacci.
Sai masu matsala na faɗuwan gaba ko yawan mantuwa ko yawan tunani, sai kuma masu matsala na waswasi.
Ko mace ta dinga yawaita ganin namiji yana saduwa da ita ko budurwa. Idan matan aure ne zai iya zuwa mata da siffofi daban-daban. Za ta iya ganin siffan ya zo mata ko siffan mijinta ko kuma wani siffan da take jin kunya ko kuma wani siffa daban can wanda bata sani ba.
Haka ma 'yan mata idan suna fama da irin wannan mafarkin shine yakan jawo rashin samun mijin aure. Gashi akwai samari ko kuma babu, amma auren ya yi wahala.
Sai kuma matsalan ƙananun yara. Za ka ga wani lokaci an haifi yaro ya kai munzalin ya tafiya ko ya rarrafe ko ya zauna, amma duka babu wanda yake yi daga ciki. Shi ma muna maganin shi.
Idan mutum yana fama da irin wannan matsalar, wani lokacin ba a fahimta, ba a ganewa. To akwai gwajin da muke yi na minti 2. Idan mutum yana da wannan matsalar za mu ce yana da shi, in ba shi da shi za mu ce ba shi da shi.
To yanzu malam, misali in mutum yana neman inda zai same ka, ya za a yi kenan?
Gaskiya ne fa, saboda mun sha wahala kafin mu gano nan wurin.
To wannan mai sauƙi ne. Zai iya tuntuɓa na a lambobin wayana kamar haka. Sannan ina zaune ne a nan unguwar Ma'azu, layin Primary School, layin Royal Signboard. Yanzu ga maganin kamar yadda na muku bayani. Ubangiji Allah ya ba da lafiya. Allah ya sauwaƙe.
Kan cutar Allah ya ba shi mun gaba hali ne ba yawan faɗuwar gaba.
Gidan bajau rayuwar haka suka ɗauka wai za su yi farau-farau, bai zama ko kudu ba su dai yanayi. Albishirin ku mutan gidan nan, ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da sharri, idan ka aika dawowa za su yi. Gidan bajau. Maza kuna sha'anin gidan bajau. Mata kuna sha'anin gidan bajau. Maza kuna sha'anin gidan bajau. Mata kuna sha'anin gidan bajau. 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 Gidan bajau.